Oh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokanai na, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Taskar Yara, wanda ke zo muku kai tsaye daga gidan wannan TV mai albarka na New Africa, don bunƙasa mene nahiyar Afirka. Kamar yadda kuka sani, wannan lokaci ne da shirinmu na Taskar Yara yake zo muku kai tsaye daga gidan wannan TV, kuma an yi shi ne musamman saboda 'yan yaran kuci-kuci iri na. To, yau ma shirin namu, kamar yadda muka saba, yanzu dai za mu je mu ji karatun Alƙur'ani domin mu buɗe zukatanmu da shi ko? Da haka kada ku yi nisa, ku tsaya mu saurari karatun Alƙur'ani abokaina, sai kun ji mu.
الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. Masha Allah. Da fatan abokaina kun ji daɗin karatun Alƙur'ani da aka sa muku na Suratul Ikhlas. Da fatan na san kun haddace, da haka a ƙara kiyayewa, a ƙara haddace ta, kuma a rinƙa yawaita karanta ta domin ɗimbin ladar da take tattare da shi, saboda wanda ya karanta ta kamar wanda ya karanta ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. To yanzu ba da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin ladabinmu na wannan rana, ko kuma in ce na wannan mako, wanda shi ne ladabin, bari in tambayi abokina ya faɗa mun, faɗa mun. Aiwa, ya tuna mun. Ladabinmu na wannan rana shine kula da sallah. To abokaina, sallah da kuke gani ginshiƙi ne mai matuƙar muhimmanci wanda a kansa addininmu na Musulunci ya tsayu. Ma'ana, yana ɗaya daga cikin manya-manyan shika-shikan addinin Musulunci, ko kuma ka ce ginshiƙan addinin Musulunci wanda aka gina Musulunci a kansu kuma tsaye a kansu. Mecece sallah? Mecece sallah? Don haka Ladabinmu na yau zai yi magana akan muhimmancin sallah. Sallah, sallah, sallah ita ce rukuni na biyu a cikin addinin Musulunci. Rukuni na nawa? Na biyu. Bayan mutum ya furta shahada, ya yi imani da Allah kuma ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abu na biyu shine yin sallah. Don haka sallah tana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar mutum musulmi. Kai, kun san muhimmancin sallah kuwa? To saboda muhimmancin sallah, gobe lahira idan aka je, farkon abin da za a fara dubawa a cikin ibadar mutum ita ce sallah. Da an duba an gani ya sallar shi, yana yin sallah kuwa ma? Yana zuwa? Eh, yana yin sallah. To a duba ta a gani ya yanayin kabbarar ta take, yanayin kabbarar daidai kuwa? Eh. To ya yanayin ruku'i yake? Yanayin ruku'i sosai kuwa? Eh. Daidai? Eh. Sujadan fa ita ma tamam? Eh, yana yi daidai. To shikenan, sai a duba sallan ka a gani ta yi? Eh, sallan shi ta yi. To alhamdulillah, sallan kana yi. To sauran duk abin da zai zo, zai zo cikin sauƙi, zai zo cikin sauƙi. To wannan ga wanda ya ba da kula ga sallah kenan. Dole mu ba da kula sosai ga sallah. Sallah ba ƙaramin abu ba ne. Sallah wajibi ce gare mu, sai mun yi sallah. Ko misali baka da lafiya, sai ka yi sallah. Ko misali a ce kana jin yunwa, ka rasa yadda za ka yi, in dai ba ka samu abinci ba, to dole ka yi sallah. Ba za ka ce ni saboda ina jin yunwa gaskiya ba zan yi sallah ba. In juwa sai ka yi sallah. Ko kana jin yunwa, in dai ba abinci aka kawo ba, to ka tashi ka je ka yi sallah. Kai ko da baka samu ruwan arwalla ba, ko da baka samu ruwan arwalla ba, me aka ce ka yi? Ka yi taimama, saboda muhimmancin sallah. Kai, sallah da kuke gani tana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda na faɗa muku, hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farkon sai ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, ita ce kalmar shahada, ka yi imani da cewa ba abun da ake bautawa da cancanta akan gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ka yi imani da manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu tsawali shine yin sallah, tsaye da sallah. Don haka sallah rukuni ne mai matuƙar muhimmanci a cikin addinin Musulunci, a cikin addinin Musulunci. Kuma a cikin sallah ne nan ne mutum yake samu ya gana da ubangijin shi Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Kana saboda idan kana yin sallah kaman kana magana ne da Allah, kana ya za a ce, kamar yanzu misali a ce kana so ka yi wata ganawa ta sirri tsakaninka da abokinka ko mahaifinka ko mamanka, to wannan sallan da kake kaman kana ganawa da Allah, kuna magana. Dan lokacin da kake yin sallah kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah yana cewa lallai kun gani ko bawa na ya gode min. To haka sallar ka take tafiya. Dan haka sallah tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu, kuma ita ce guri ɗaya da mutum yake samu kai tsaye ke munajati da ubangijinsa Allah kenan subhanahu wa ta'ala. Don haka mu ba sallah muhimmanci, mu kiyaye ta, mu kiyaye sallah, mu kiyaye yin sallah. Ba a bacci a kan sallah, sallah asuba ko ta isha'i ka ce ai na gajiya wallahi mun yi wasa da yawa, don haka ni ba zan yi sallah isha'i ba. Wa ya faɗa ma? Wa ya ce ka je ka yi wasa da yawa? Sai ka yi sallah isha'i kafin ka kwanta. Kada ka kuskura ka kwanta ba ka yi sallah isha'i ba. Ko kuma kana ji an tada kai sallah asuba, kana wani jujjuyawa can irin kai ka baka ma san ma irin lokacin sallah ya ba, ce ka ƙara juyawa ana kai Usman ka tashi. To ka tashi ka je ka yi sallah, ka tashi ka je ka yi sallah. Don haka ba a yi wa sallah bacci, musamman in ka san cewa kana ji ga can ana sallah, to dole dole ya zama wajibi ka je ka yi sallah. Don haka mu ba sallah kulawa, mu ba ta kulawa sosai. Yanda ka san ba za ka manta da za ka ci abinci ba, yanda ka san kana buƙatan ka ci abinci, kana buƙatan ka sha ruwa, kana buƙatan ka yi numfashi, to haka ma rayuwarka tana buƙatan ya zamanto kana yin sallah ko da yaushe, ko da yaushe. Kuma ba sallar farilla ba kawai ma, idan ka samu dama har da sallar nafiloli za ka yi. Misali raka'atanul fajiri da ake yi kafin fara sallar asuba idan alfijiri ya fito, da kuma raka'o'in da Annabi ya faɗa mana mu riƙa yi a cikin Wuni wanda idan mutum ya yi su, Allah zai gina mashi babban ɗaki ko kuma a ce gida a cikin aljanna. Don haka sallah tana da matuƙar muhimmanci. Muhimmanci mu kiyaye sallah a ko da yaushe, mu kiyaye sallah a ko da yaushe. Don haka abokaina, wannan shine ladabinmu na yau da za mu tattauna a kai, shine muhimmancin sallah. Muhimmancin sallah. Ƙannenka, abokananka, yayyenka, idan ka ga lokacin sallah yayi, ka faɗa musu, yaya ko kuma anti ko kuma wane, ka ga lokacin sallah ya ko, to mu je mu yi arwalla mu wuce masallaci, ku je ku yi sallah. Ba wai sai ka jira wai sai ka ji liman ya kabbara harama sannan za ka tashi da gudu ka je tiki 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 tiki, za ka je ka ɗauki buta, ba ka mayan arwallar da kyau saboda kana so ka je ka samu raka'an farko. A'a, a hankali za ka je masallaci, a hankali ka je raka'o'in da ka samu ka yi, wanda suka wuce ka sai ka tashi ka cika. Don haka sallah tana da matuƙar muhimmanci. Sallah tana da matuƙar muhimmanci. Mu kula, mu kiyaye, banda wasa. A tsaye da sallah, a tsaye da sallah, a tsaye da sallah abokaina. Don haka yanzu za mu je mu ji waƙan mu ta huruful hijaiya. Don haka kada ku yi nisa, ko kasance tare da New Africa TV. Sai mun dawo.
ألف مثل أرنب، أ أ أرنب. باء مثل بطيخ، ب ب بطيخ. تاء مثل تفاح، ت ت تفاح. ثاء مثل ثعلب، ث ث ثعلب. جيم مثل جمل، ج ج جمل. حاء مثل حصان، ح ح حصان. خاء مثل خروف، خ خ خروف. دال مثل ديك، دي دي ديك. ذال مثل ذئب، ذ ذ ذئب. راء مثل رمان، ر ر رمان. زاي مثل زرافة، ز ز زرافة. سين مثل سمكة، س س سمكة. شين مثل شمس، ش ش شمس. صاد مثل صقر، ص ص صقر. ضاد مثل ضفدع، ض ض ضفدع. طاء مثل طائرة، ط ط طائرة. ظاء مثل ظبي، ظ ظ ظبي. عين مثل عصفور، ع ع عصفور. غين مثل غراب، غ غ غراب. فاء مثل فيل، ف ف فيل. قاف مثل قطار، ق ق قطار. كاف مثل كلب، ك ك كلب. لام مثل ليمون، ل ل ليمون. ميم مثل موزة، م م موزة. نون مثل نملة، ن ن نملة. هاء مثل هدهد، ه ه هدهد. واو مثل وردة، و و وردة. ياء مثل يد، ي ي يد.
أ مثل أرنب، أ أ أرنب. ب مثل بطيخ، ب ب بطيخ. Abokaina, ya ce kuna ji na ina ta rera waƙa za ta huruful hijaiya, kuma ku haddace ku kiyaye domin ku san ma'anan harufan hijaiya da misalansu. Misali idan aka ce a arnab, ba bitikh, ma'ana arnab, zomo, bitikh, kankana. Da haka sai ku haddace kuma ku kiyaye. To yanzu a kashinmu na gaba za mu ɗauki hadisinmu na yau. Hadisinmu ba wani hadisi ba ne face wani hadisi da Sayyidina Usman ya karɓi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisi ne wanda yana da matuƙar muhimmanci, don haka mu ji shi mu kiyaye, mu ji shi mu kiyaye, mu ji shi mu kiyaye. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kun san ma'ana wannan hadisin? Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, mafi alkhairin cikinku shine wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Ya hadisin ma yake? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mafi alkhairin cikinku wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Ya hadisin? Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, mafi alkhairin cikinku wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Don haka wannan hadisi ne mai matuƙar muhimmanci gare mu, ya zama wajibi, saboda ai a cikin karatun Ƙur'ani, ko in ce a Ƙur'ani, Suratul Fatiha take ko? Kuma kun ga sallan mutum ba ta yi sai in yana karanta Suratul Fatiha. Don haka ya zama dole, ya zama wajibi mu koyi karatun Alƙur'ani, kuma ma mu koya ma 'yan uwa, mu koya ma ƙannenmu, abokananmu, ƙawayenmu, za mu gani. Har ma yannenmu za mu iya koya musu idan mun iya Ƙur'ani gurin da ba su iya ba. Kai har mamanmu ma idan mun wuce ta a karatun Ƙur'ani za mu koya mata. Har ma baba shi ma mun wuce shi a karatun Ƙur'ani za mu koya mashi. Ai koyon karatun Ƙur'ani ba a ce dole sai wane ba. In dai ka san mutum ya fi ka, ko da ajin ku ɗaya, ko da ka ma girme shi, ko da ƙanin ka ne, kawai ka zo ka ce wane, sura amma ɗan karanta mun, ka san ni gaskiya ban iya ba. Shi kenan kaga sai ya koya maka. Sai ka shiga cikin ƙarƙashin wannan hadisin wanda manzo Allah ya ce mafi alkhairin cikin ku shine wanda ya koyi karatun Alƙur'ani. Kaga dan haka da lokacin da ka koyi karatun Alƙur'ani ka shiga cikin mafi alkhairin mutane. Kuma daga lokacin da kuma ka fara koyar da shi, shi kenan ka kai ba wata tantama a kanka, kai ne mafi alkhairin mutanen da kake rayuwa da su. Sai akwai wanda su ma suna aikata irin abun da kake aikatawa, kaga sai ku zamanto a mataki ɗaya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mafi alkhairin cikin ku wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Don haka mu koyi karatun Alƙur'ani, mu dage, mu dage sosai, mu dage mu koyi karatun Alƙur'ani kuma mu koyar da shi idan mun samu dama, mu koyar da shi idan mun samu dama. Ko da a Islamiyya ne, idan aka yi karatun Alƙur'ani abokinka baya nan, idan ya zo za ka iya koya mashi, ko kaga kai ma ka taimake shi kuma kai ma ka taimaki kanka. Daga lokacin da ka fara koya mashi, kaga shi kenan kai ma ka shiga cikin masu koyar da Alƙur'ani. Don haka sai mu dage sosai, mu dage sosai, mu dage sosai, saboda mu kasance cikin mafi alkhairin mutane idan muka koyi karatun Alƙur'ani kuma muka koyar da shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mafi alkhairin cikin ku wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Don haka sai na ji wace sura ka yi a cikin Ƙur'ani, za ka iya karantawa ka turo muna Domin mu sa ma abokananmu su ga cewa ka iya karatun Ƙur'ani, kuma ma wace sura ka karanta mana. Ni dai kamar yadda kuka ji na karanta muku ɗazu, bismillah, wai na mance ban yi ta'awuzi ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. Kun gani karatun da aka sa mana ɗazu a TV mu, kun gani har na ma iya, kuma abokaina za ku yi ƙoƙari kuma ku haddace. Kun gani? Mun koya ma abokaina karatun Ƙur'ani. Su ma idan suka iya sai su koya ma abokansu ko? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mafi alkhairin cikin ku wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Don haka abokaina mu dage sosai, mu dage, mu dage mu koyi karatun Alƙur'ani kuma mu koyar da shi ga 'yan uwanmu na kusa da na nesa. Don haka za mu je hutun rabin lokaci, mu je mu dawo. Don haka kada ku yi nisa da akwatukan talabijin ɗinku. Ruwa kawai za mu sha mu dawo, sai mun dawo.
Assalamu alaikum. Let's say our ABCs. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Mashallah, I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Ha! To abokaina, kuma ana fatan kun iya ABCD har zuwa ƙarshe. Idan kuma ba ku iya ba, ku riƙa maimaita waƙan da muke sa muku domin kuma ku iya. To yanzu tunda mun gama ladabinmu na yau, wanda shine muka ce kiyaye sallah, sai kuma hadisinmu na yau shine qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin cikin ku wanda ya koyi karatun Alqur'ani kuma ya koyar da shi. To yanzu kuma za mu je na gaba, shine addu'ar mu ta yau. Addu'ar mu ta yau ita ce ma addu'ar mu. Ina ga mun yi addu'ar sa kaya ko da ta cire kaya ko? Sai ma menene? Faɗa ma abokina. Tik, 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 tik. Abokina ya tuna mun, ya ce addu'ar mu ta yau ita ce addu'ar shiga, shiga ko fita? Addu'ar shiga gida. Addu'ar shiga gida. To amma ai ba a shiga sai an fita ko? Ya magani? To bari mu fara addu'ar fita gida ko? Saboda sai in ka fita sannan sai ka yi addu'an dawowa. To addu'ar fita gida ita ce bismillah. Shikenan. Bismillah. Da ka ce bismillah ka fita, shikenan Ka gama addu'anka ta fita gida ko? Tunda mu 'yan yara ne. In ka ce bismillah kawai sai ka fita da ƙafanka ta dama. Shikenan, kaga ka yi addu'an fita gida. In kuma kana so ka yi mai tsawo, to ku saurara ku ji, saboda tana da ɗan tsawo, don haka sai mun kiyaye sosai. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Addu'an fita gida kenan. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Addu'ar fita gida. Addu'ar fita gida. Kawai da ka zo za ka fita, sai ka fita da ƙafanka. Sai ka ce bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Abokaina, kun ji ni sosai? Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Wannan addu'ar me ce? Ita ce addu'ar fita gida. Don haka daga yau idan za mu fita gida, za mu je masallaci, za mu je makaranta, za mu je cefane, za mu je niƙa, in dai za mu fita daga gida, ko da wasa za mu je, ko da me za mu je yi, in dai za mu fita daga cikin gida, za mu ce bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Da haka yanzu za mu je mu dawo mu sha ruwa ko? To abokaina, sai mun dawo. Ti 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 ti.
تاء ثاء، جيم حاء خاء دال، ذال راء زاي سين، شين صاد ضاد طاء، عين غين فاء قاف، كاف لام ميم نون، هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب، يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة، وقعت ضحكت منها القطة. ألف أرنب يجري يلعب، يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة، وقعت ضحكت منها القطة. تاء تاج فوق الرأس، فيه الذهب وفيه الماس. ثاء ثعلب صاد دجاجة، هو ماكر وقت الحاجة. تاء تاج فوق الرأس، فيه الذهب وفيه الماس. ثاء ثعلب صاد دجاجة، هو ماكر وقت الحاجة. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أسمى رغبة، فيه طواف حول الكعبة. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أسمى رغبة، فيه طواف حول الكعبة. خاء خبز عند البائع، لا يأكله إلا الجائع. دال ديك حسن الصوت، قام يؤذن فوق البيت. خاء خبز عند البائع، لا يأكله إلا الجائع. دال ديك حسن الصوت، قام يؤذن فوق البيت. ذال ذئب وحش صلب، لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. ذال ذئب وحش صلب لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. زاي زهرة أصفر أحمر، هي بعيني أحلى منظر. سين ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي. زاي زهرة أصفر أحمر، هي بعيني أحلى منظر. سين ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي. شين شمس صنع قدير، فيها الدفء وفيها النور. صاد صائد ألقى الشبكة، بعد قليل صاد سمكة. شين شمس صنع قدير، فيها الدفء وفيها النور.
صاد صائد ألقى الشبكة، بعد قليل صاد سمكة. ضاء ضابط يحمي وطني، يحفظ أمني، يرعى سكني. طاء طفل أجمل طفل، فهو نظيف حسن الشكل. ضاء ضابط يحمي وطني، يحفظ أمني، يرعى سكني. طاء طفل أجمل طفل، وهو نظيف حسن الشكل. ظاء ظفر نظفناه، طال قليلا فقصصناه. عين عينا تخشى الله، تشهد خيرا فيه رضاه. ظاء ظفر نظفناه، طال قليلا فقصصناه. عين عينا تخشى الله، تشهد خيرا فيه رضاه. غين غار، غار حراء، فيه أنزل القرآن. فاء فيل ذو أنياب، وهو صديق يا أصحاب. غين غار، غار حراء، فيه أنزل القرآن. فاء فيل ذو أنياب، وهو صديق يا أصحاب. قاف قمر فيه منال، ومواقيت تهدي السائل. كاف كلب عاش جواري، يحرس غنمي يحرس داري. قاف قمر فيه منال، ومواقيت تهدي السائل. كاف كلب عاش جواري، يحرس غنمي يحرس داري. لام لحم ينمو جسمي، يكسو عظمي فيه أسمى. ميم مسجد بيت الله، فيه أؤدي كل صلاة. لام لحم ينمو جسمي، يكسو عظمي فيه أسمى. ميم مسجد بيت الله، فيه أؤدي كل صلاة. نون نهر، نهر النيل، فهو كريم غير بخيل. هاء هرم عالي القمة، وبناؤه رمز للهمة. نون نهر، نهر النيل، فهو كريم غير بخيل. هاء هرم عالي القمة، وبناؤه رمز للهمة. واو وجه للإنسان، فيه نور بالإيمان. ياء يد ترسم زهرة، تبدع شكلا تظهر فكرة. واو وجه للإنسان، فيه نور بالإيمان. ياء يد ترسم زهرة، تبدع شكلا تظهر فكرة. ألف باء تاء ثاء، جيم حاء خاء دال، ذال راء زاي سين، شين صاد ضاد طاء.
فاء فيل ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. Haza fil. Fa'un fil. Wannan ita ce fil. Kun san sunanta da Hausa? Sunanta giwa. Giwa. Kun san girmanta? Wata irin ƙatuwa ce, girma gare ta sosai. Tiditin, tiditin. Kun san me take ci? Tana cin bishiya da ciyawa. Girma gare ta. Fa'un fil ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. صديق يا أصحاب. Don haka waƙar mu ta huruful hija'iyya a kiyaye ta, a haddace, a kiyaye, a haddace. Bari an aza giwa ta nan. Kada ki faɗo. Ki tsaya sosai. Ka ta kasa tsayawa. Maƙale a kunne. Shikenan. To yanzu abokaina mun gama ladabinmu na yau, mun yi hadisinmu na yau, mun yi addu'ar mu ta yau. To yanzu me ya rage mana? To bari ku ji. Abin da zan tuna mana shine, kamar yadda na faɗa muku ɗazu, muhimmancin sallah ko? Muhimmancin sallah. Sallah tana da muhimmanci sosai abokaina, don haka kar mu yi wasa. Kar mu yi wasa da sallah. Mu kiyaye yin sallah a lokaci kuma a masallaci tare da jama'a, tare da jama'a. Kada ka ce a gida za ka yi sallah. Eh, umma ita gida take yin sallah. Anti ma a gida take yin sallah. Ƙannenka ma mata su ma duk a gida suke yin sallah da yannenka mata. Amma namiji ai masallaci yake yin sallah ko? Don haka kar ka ce wai kai gida sallah za ka yi sallah. A'a, ka yi alwala, ka fita ka je masallaci ka yi sallah saboda muhimmancin sallah ko? Tunda masallaci ai maza su suke zuwa su yi sallah masallaci. Duk da yake su ma mata an ba su dama su je su yi sallah a masallaci, amma namiji dole ya je sallah cikin jama'a. Don haka mu kiyaye sosai.
'Yan uwana, abokaina, ƙannena da yannena, mu kiyaye sallah sosai, ko dare ko rana, babu wasa da sallah, a kiyaye sosai abokaina. Saboda kamar yadda na faɗa muku, sallah ita ce rukuni na biyu a cikin addinin Musulunci. Don haka sai mun kiyaye ta sosai, sai mun kiyaye ta sosai, sai mun kiyaye ta sosai. Kuma kamar yadda na faɗa muku a cikin hadisin mu na yau, falalar wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Da haka shi ma karatun Alƙur'ani ya kamata mu koye shi sosai, mu iya shi, kuma mu koya ma 'yan uwanmu maza da mata. Kowa, kowa mu koya mashi, in dai zai zo mu koya mashi, ko zai da mu koya mashi, to kawai mu koya mashi, kawai mu koya mashi don mu samu shiga cikin falalar wannan hadisin da Annabi ya faɗa mana cewa mafi alkhairin cikin ku shine wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Don haka ni zan koyi karatun Alƙur'ani kuma in koyar da shi saboda in shiga cikin falalar wannan hadisi. Kai ma ka koyi karatun Alƙur'ani kuma ka koyar da shi saboda ka shiga cikin falalar wannan hadisin. To, kuma kamar yadda na faɗa muku, addu'ar da muka yi magana yau da ce ta fita gida ko bismillah tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah, wala haula wala quwwata illa billah, illa billah. Da haka yanzu kada ku yi nisa, za mu je a ƙara saka mana waƙan mu ta farko. A mithlu arnab, a a arnab, ba mithlu bitikh, ba ba bitikh, din din dirin din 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 din. A sa muna waƙan mu ta huruful hijaiya. Abokaina, muna jiran ku a sa muna.
ألف مثل أرنب، أ أ أرنب. باء مثل بطيخ، ب ب بطيخ. تاء مثل تفاح، ت ت تفاح. ثاء مثل ثعلب، ث ث ثعلب. جيم مثل جمل، ج ج جمل. حاء مثل حصان، ح ح حصان. خاء مثل خروف، خ خ خروف. دال مثل ديك، دي دي ديك. ذال مثل ذئب، ذ ذ ذئب. راء مثل رمان، ر ر رمان. زاي مثل زرافة، ز ز زرافة. سين مثل سمكة، س س سمكة. شين مثل شمس، ش ش شمس. صاد مثل صقر، ص ص صقر. ضاد مثل ضفدع، ض ض ضفدع. طاء مثل طائرة، ط ط طائرة. ظاء مثل ظبي، ظ ظ ظبي. عين مثل عصفور، ع ع عصفور. غين مثل غراب، غ غ غراب. فاء مثل فيل، ف ف فيل. قاف مثل قطار، ق ق قطار. كاف مثل كلب، ك ك كلب. لام مثل ليمون، ل ل ليمون. ميم مثل موزة، م م موزة. نون مثل نملة، ن ن نملة. هاء مثل هدهد، ه ه هدهد. واو مثل وردة، و و وردة. ياء مثل يد، ي ي يد.
ألف مثل أرنب، أ أ أرنب. باء مثل بطيخ، ب ب بطيخ. Abokai, kuna ji, ku iya waƙar Huruful hija'iyya kullum muna kallo. Don haka in za mu je mu rufe wannan shirin namu saboda ya kawo ƙarshe. To abokaina, duka duka du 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 a nan shirin namu na Taskar Yara ya zo ƙarshe. Don haka duka duka a madadin ni Mubarak Muhammad Abdallah da ya gabatar da wannan shiri, sai abokananmu da suka taimaka mana wannan shiri ya zo muku kai tsaye, kamar su Malam Khalil da ke ɗauka ta hoto, sai kuma Malam Mujahid da yake watsu muku wannan shirin da kuke ganin shi kai tsaye, sai kuma ɗan uwa abokin aiki Doli, wanda shi ne ke daidaita komai kuna ganin shi tangarangam. To a madadin dukanmu da kuma madadin wannan gidan TV mai albarka muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokaina, sai wani mako idan Allah ya kai mu.